Yawwa, yanzu za a fara gudanar da raba kayan marayu daga wannan makaranta da ke hayan kwata. Makaranta da ke hayan kwata ƙarƙashin jagorancin Malama Halima Yaro Danja tare da Malama Hauwa Ibrahim Danja, matar Ibrahim DSP Police Danja kenan, da sauransu dai wanda ba zan iya kawo sunansu ba da yawa. To yanzu dai za a fara insha Allah rabbi. Ku kasance da wannan tasha tamu ta Sunna TV Magaji Mai Naka Danja insha Allah rabbi daga farko har ƙarshe. Ku daure ku kalle bidiyon, za ku sha mamaki sosai, za ku ga yadda aka gudanar da al'amari na arziki da ban mamaki wanda gani ga wani ya isa wani tsoron Allah insha Allah rabbi. Yin hakan na ƙara jawo wasu suna ƙara yi ne waɗanda ba sa son yi, za ka ga sun koma suna yi insha Allah rabbi. Allah ta'ala ya taimaka, Allah ya ba da lada. Ku kasance tare da mu.
Adamu Kabaru. Gidan na kaka ƙauye ne can ƙauye ne. Buhari Abubakar. Wakilin Buhari ce? Wannan da ta zo ƙwace shi.
Wakiliyar Buhari ce.
A'a, ta ce.
Malama, waɗannan su jira. A kira
Sai a kira Abubakar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Akbar. Wajen wane ne?
Haruna Mustapha.
Wace makaranta?
Gidan na kaka.
To a bashi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Akbar. To, idan fito Zahra'u Bala.
Dukan nata ne?
Da Allah a ɗan raga hanzari.
Kata za mu yi wa ciki. Saboda san tsalle da ke.
Yawwa, to bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na? Akwai Malam Hamza Mansur. To, Malam Hamza Mansur ya zo?
An mata
Rabi'a sama Hamza.
Wace ce wakilin Malam Hamza?
Ya mana, ku fito wurin nan kuna karɓa hanya.
Ka ga wani? Gaba. Raudatu Sunna. Raudatu Sunna. Su matso kusa da Allah idan sun ji sunan makarantarsu. Ok, Raudatu.
To, aikin ce ko? Bismillah.
Yawa, sai makaranta ta Zainab Abdullahi.
Kira.
Zainab Abdullahi.
To makaranta ta gaba kuma gidan Alhaji Shehu Ɗan Turaki. Gidan Alhaji Shehu Ɗan Turaki. Zainab Abdullahi ta ansa?
Eh, tun daga uwas. To, ba ta.
Umaira Mustapha.
Sai maganin mantuwa.
Eh, ina tafi
Yawo. To je.
Aisha gidan Alhaji Shehu.
Turaki.
An ba Umaira ne?
To.
An ba Umaira. An tsallake. Mai gari ya kaddama mana. Na? Awawu. To. Rita Awawu gidan Alhaji Shehu. To, ga yana Allah ya saka da
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ke ce? Ta Allahu Akbar Allah.
A ajiye mashi.
Wakilin shi fa. Waye wakilin makarantar Bagaruwa? Fatima Aliyu Bagaruwa. Fatima Aliyu Bagaruwa.
Fatima Aliyu.
Masha Allah. Safara'u Abubakar, Safara'u Abubakar Bagaruwa. Safara'u Abubakar. Allahu Akbar.
Allah saka da alkhairi. Abdullahi. Eh? Tsallake shi. Hindatu Abubakar. Hindatu ta, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. A cikin manyan bakin mu ta gaba akwai Fatima Isa. Fatima Isa. Fatima. Momi ta zo? An gano? Ta ce Hawa Wakili za ta ba Maryam Ahmadu tallafi. Amira Mustapha. Allahu Akbar. So mun gama daga Muhammad Usman. To masha Allah. An gama gaba ɗayanta? Sai za mu shiga kwata. Ɗan Fodiyo. Umar ɗan Fulani ɗan Fodiyo. To ga tallafi, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Shafa'atu Shafi'u, Shafa'atu Sa'idu ɗan Fodiyo. Naja'atu.
Ke ce Naja'atu?
Naja'atu. Zulai Hassan ɗan Fodiyo. Da ɗan bullo ita kuma. Ina manyan baƙi Khadija. Khadija. A tsallake?
Ba wakilci?
Ina Nuhu ɗan Fodiyo. Zina Nuhu. Allahu Akbar. Hafsat Abdulhamid.
Su biyu ne.
Ita ya da ɗan wani. Allahu Akbar. No Sa'idu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dadi Aliyu Kwata. Dadi. To shikenan, bari mu. Yawa, sai Fatima Ɗanladi, da Allah ta ɗan bullo. Hajiya Hassatu. Hajiya Hassatu, woman leader.
Shugaba ta masu ƙosai.
Woman leader, woman leader, Allah ya saka muku da alheri da hidimar jama'a. Insha Allah. Yau Abdullahi Kwata.
Fatima Abdullahi. Abdullahi.
Fatima Yusuf Kwata. Fatima Yusuf Kwata. Hajara Yusuf Kwata. Insha Allah. Baya da ganuwa ba ne?
Akwai Fatima, akwai Hajara.
Ayya da ganuwa ne ko? Duk ya da ganuwa ne. Dija Ma'azu. Dija Ma'azu. Insha Allah. To, ga yana ga tallafi. Sai Lawal Lawal Kwata. Lawal Lawal.
Ina Hajara Yusuf?
Lawal Lawal Kwata.
To shikenan. Dama an yi tuka nan.
Lawal Lawal kawai aka sa. Lawal Lawal. To an sa. Lawal Maharazu Kwata. Halima Sani Kwata. Halima Sani Kwata. Sai kanno ta ne ko ta ne? Umaira. Umaira Sani na. Umaira Sani. Ina Halima? An ba da na Umaira. To an ba Umaira.
Humaira Sani da Halima Sani. To a tsallake Humaira ko? To masha Allah. Amina ɗan da Kwata. Bayanai ya da Muhammad Adamu Kwata. Muhammad Adamu Kwata. Aliyu Adamu na Aliyu Adamu Kwata. To Laura Muhammad. Laura Muhammad. Rabi Abdullahi Kwata. Rabi Abdullahi. Rabi Abdullahi Kwata. Talatu Naudu. Hawa Aminu. Aisha Ibrahim mai jakai. Aisha Ibrahim. Aisha Ibrahim. Sai bayi sha'u. Sai bayi sha'u. Sai bayi sha'u. Masha Allah. Rukayya Badamasi. Rukayya Badamasi. Masha Allah akbar. Maimuna Isa Kwata. Allahu akbar. Sa'adatu. Sa'adatu da diyarta.
Su biyu ne kenan ko?
Masu gudun hijira Sa'adatu.
Sa'adatu 'yan gudun hijira. Eh, da ita da idiyarta. To. Sai ta amsa. Fatima Aminu. Khadija Muhammad. To Khadija Muhammad, Allah saka da alkhairi. Ina Aisha Abubakar. Fatima Aminu haka yake.
Su biyu ne, Zainab Aminu.
Da Zainab Aminu. Fatima Aminu, Zainab Aminu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ibrahim Ma'arazu.
Ibrahim Ma'arazu.
Ibrahim Ma'arazu. Allahu Akbar. Amina Abubakar Abuwa. Sai Khadija Abubakar Abuwa. Khadija Abubakar Abuwa. Aisha Ɗanbala. Aisha Ɗanbala.
Aisha Ɗanbala.
Alasa. Na? So, sai Hawwa'u Ala. Yawwa, so Hajiya Balaraba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai ina Halimatu Abubakar. Ina Salisu. Usaina Salisu. Da wannan ce na Halima Abubakar. Usaina Salisu. Abubakar Ibrahim Hussaini. Ok, Abubakar Ibrahim ya ansa? An ba Abu. Sai Abubakar Hussaini. Abubakar Hussaini. Abubakar Hussaini.
To ada ba da lada.
To masha Allah.
Ada ba da lada, ada ba da lada.
Masha Allah.
Ina ɗaya
Yawwa.
Muhammad Adamu ai ka kira shi ko?
A ba sunan shi dama.
A ƙarƙashin kwata ko?
A kwata za a sa shi.
Kabir. Masha Allah akbar.
Wannan bai kulle ba leda nan.
A taɗe.
Daura leda nan.
Me leda nan ta riƙe ta da kyau wa?
Fatima ce Usman. Eh, wa ake kira?
Hawawu Musa.
Hawwa'u.
To.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon kawo wannan ƙarshen tamsirin nan na wannan wata mai albarka a cikin wannan ranar mai albarka. Muna godiya kauta ɗauke. Muna godiya da 'yan agajin mu wanda suka taimaka mana da 'yan hizban mu wanda suka taimaka mana wajen gudanar da aiki a cikin wannan makarantar mai albarka. Sannan muna godiya ga dukkan jama'an da suka ba mu haɗin kai da taimako a cikin wannan makarantar. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya biya ma kowa bukatun shi na alkhairi. Yawa wannan bawan Allah da ya zo na taimaka mana wajen yi mana midiya, shi ma Ubangiji Allah ya mai sakayya da alkhairi. Dukkan abokan aikin mu maza da mata waɗanda suka taimaka mana wajen gudanar da rihe wannan tafsirin, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kawo wannan rana da aka kaddamar da wannan al'amari na ba marayu tallafi. Muna kuma godiya ga dukkan wanda ya yi ƙoƙarin ya tallafa, wani ya tallafa da kuɗi, wani ya tallafa da hatsi, wani ma da magana ya tallafa. Ubangiji Allah ya sassaka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin bayin da yake yantawa a cikin wannan watan. Duk da dai alhamdulillahi abubuwan da za a faɗa dangane da tallafa ma marayun nan, malam ya riga ya faɗa. Masha Allah, muna gode ma ɗaliban makarantunmu wanda da su ne aka gina wannan al'amari, da dukkan kullum wata Litinin idan ta zo za a anshi naira 10 10 a hannun ɗalibai. Idan aka ce sallah ta wuce, to za a dasa naira 10 10 ne duk sati makarantunmu na gari da na ƙauye muna ansa. Idan Ramadana ta kama kuma, sannan za a rufe, duk wanda Allah Ubangiji ya bashi abinda Allah ya hore mai zai kawo. To muna godiya ga Allah. Kun ga dai yadda malam ya ja hankali dangane da tallafa ma maraya. To ina godiya ga Allah, kuma sannan ina godiya a gare ku. Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙarin gwiwar tallafa ma marayu, domin duk wanda ya tallafa ma maraya, malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ni da mai tallafa ma marayu kamar haka muke a ranar alkiyama a cikin aljanna. To Ubangiji Allah ka sa a mizanin mu, kuma Allah ka sanya mu a cikin bayin da kake yantawa. Kuma dukkan bakin da suka halarci wannan guri, Ubangiji Allah ka mamaida su gidansu lafiya. Allah ka sanya mu mu dace da ibadan mu, Allah ka sa mu yi muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفكه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا uwana musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna miƙa godiya da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka a cikin wannan makaranta mai albarka. Muna addu'a duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Wayannan malamai da suka jagoranci wannan makaranta, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. 'Yan agaji da 'yan hizba maza da mata, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma an ce in sanar da ɗalibai cewa maganan goron sallah, za a yi goron sallah insha Allahu ranar Lahadi mai zuwa ta bayan sallah. To an ce a faɗa muku za a ɗauko baƙon malami daga Zaria. Kun ga abin babban al'amari ne.
To muna gayyata ku zuwa wannan goron sallah in Allah ya kai mu ranar Lahadi. Allah ya sa kowa ya je gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana mai albarka wacce aka gudanar wacce ake rihe tafsiri. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana mai albarka. Ina miƙa godiya ga 'yan uwana 'yan agaji da malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, da masu zuwa wannan tafsir ɗin, irin gudunmawar da suka bayar da ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi.
Alhamdulillah, Ubangiji ya Allah, Allah ka ƙara ɗaukaka mana wannan hidima da aka masa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da tausayinsa ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, wanda aka gudanar wa marayu tallafi, aka sa su farin ciki da murna. So alhamdulillahi, masha Allahu, muna fatan yadda aka faro wannan lamari zai kuma ci gaba da wakana kamar yadda aka saba. Dukkanin wanda ya zo wannan guri lafiya, muna fatan Allah ya maida shi gida lafiya. Allah ya sa mana albarka a cikin lamuranmu, Allah ya yi mana jagora. Dukkan abin da zai zama mana alkhairi a rayuwarmu da addininmu, muna fatan Allah ya jagorance mu a kansa.
Da farko dai dukkan kowa muna gode mishi a bisa gudunmuwar da kowa ya ba da. Kuma wannan aiki da ake yi, gaskiyar magana aiki ne gagarumin aiki, kuma kowa ana son ya sa hannu ko ya sa dukiyar shi ko ya sa shawara akan dukkan abin da ya shafi addinin musulunci. Kar ka yadda a baka a baya a koda yaushe, duk inda aka ce maka ana sa a taimaki addinin musulunci, ya kasance kana ciki. Farko kenan. Sai na biyu, akwai 'yan agaji, akwai 'yan hisba. Wato waɗannan abubuwa guda biyu da na faɗa yanzu, da agaji da hisba, dukkan abu ne guda ɗaya, kowanne na aikin kowa. Don haka ina ba mu shawara gaba ɗaya a matsayina na ɗan hisba. Wato wasu suna jahiltar wannan kalma ta hisba, kuma ba su fahimci mecece kalma ba ita kanta. In aka ce ɗan hisba, duk musulmi ɗan hisba ne. Duk musulmi, duk wanda ya yarda da shahadatu Allah ilaha illallah, ya yarda da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga hisba. Sai dai kawai bai zama registered ba, ba a yi mai rijista ba. In za ka shiga hisba, akwai ƙa'idojin da ake bi wajen shigarta saboda gudanar da aiki a bisa doka da oda. Sannan kuma ita hisba tana da wasu abubuwa waɗanda sauran jami'an tsaro ba su da shi. Na farko dai shine mu mun fito ne akan taimaka ma addinin musulunci. Ba naira ake ba mu ba, ba wani abu ake ba mu ba. Sai dai me, in kai don Allah ta hanya haka, Allah sai ya taimake ka, naira ma ta shigo hannunka. Don haka a takaicen takaitawa dai, dukkan kowa da kowa muna muku fatan alkhairi. Waɗannan marayu da aka tallafa mawa, domin Allah, domin Allah, na je makarantu da yawa, amma gaskiya ba inda ya naji na natsu sosai da tallafa marayu irin nan wurin. Dalili ko shine, na je inda ake tallafa marayu sai na ga masu ƙarhi ake ƙara ma ƙarhi. Nan ku duk wanda ya zo ina kallon shi, ina da mutum ya zo kasan marayan ne, ko da ba maraya ba ne, gajiyayye ne. Da gajiyayye da maraya tafiyarsa ɗaya. Ma'ana dai kawai wanda bai da ƙarfi shi ai kamata a ba. Wallahi duk abin da aka yi a nan wurin mu shaida ne, kuma ubangijin da ya halicce mu ma shaida ne.
Don haka a ci gaba da Allah da waɗanda suke ba da shawarwari akan waɗannan abubuwa da ake yi da kuma wanda ke sa hannun shi, don Allah a ƙara ƙwarin gwiwa don ƙaddamar da irin wannan abu next year, shekara ta gaba, mu ga ya ninka, ya ƙara ninkawa akan abin da aka yi. Allah shi maku albarka, Allah shi mana albarka gaba ɗaya. Wannan taro da wannan makaranta duka, Allah shi albarkace mu gaba ɗaya. Dukkan abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu da ƙasashen musulmai, Allah ya kawo mana ƙarshen abun. Dukkan fitintunu, Allah ka tsare mu da su. Sannan da ƙarshe ina gode ma 'yan Hizba abokan aiki da irin ayyukan da suke yi. Kuma a koda yaushe 'yan Hizba a ƙofarsu a buɗe take, kowa 'yan Hizba a buɗe take. Duk sanda aka samu wata baɗala da wani abun da ya sa ma shari'a, a kira 'yan Hizba, su kuma za su kira mu a inda suka gaza, inda za su yi hukunci su yi hukunci, inda za su ba da shawara su yi shawara. Misali, muna watan azumin Ramadan, mun samu wani mutum wallahi baya azumi, kuma cikakken mutum ne, kuma da iyalin shi. Ya yi ƙin azumi kuma ya hana matar shi ta yi azumin. So kaga irin wannan babu hukumar da za ta yi mai hukunci sai Hizba. In ya je wasu hukumomi zai iya kare kanshi, amma mu Hizba muna da binciken da muke. In ka ce ulcer ta hana ka, muna da daktoci, muna da likitoci, sai sa auna su gane ulcer taka wata iriya ce. Don haka gaskiyan magana, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Mu kwan mu Hizba ba za mu yadda ba. Ga sallah mun tunkaru, za mu fita mu faɗa da duk wanda zai faɗa da addinin Musulunci sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Magana shiga ta banza 'yan mata da samari, ba za mu yadda ba. In baka so a kwankwasa maka kowa don mu kamo eki ko mu kamo ɗanki, da Allah a kwaba, da Allah, don Allah a kwaba. Sannan aski na banza ba za mu yarda da shi ba gaskiya. Sannan shiga da badala, kaga an saki zani gehe an karkace, ba za mu yarda da wannan ba gaskiya. Ya sa mu shari'a Musulunci. Don haka ita Hizba amru bil ma'ruf ne, yanha anil munkar. Jama'a, assalamu alaikum.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka umarce ni da cewa in yi ɗan takaitaccen bayani, to dukkan bayanan da zan yi iyayena sun riga sun yi, iyaka sai dai in miƙa godiya a gare su da fatan alkhairi da yi musu addu'a. Abubuwan da suke ta gudanar mana na alkhairi, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya musu kyakkyawan sakayya. Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ya shigo zuri'arsu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye abubuwan da suke ta nuna mana. Allah ya ba mu ikon ji da biyayya. Sauran 'yan uwana ɗalibai na cikin wannan makaranta wanda muke gudanar da abubuwa, su ma ina musu fatan alkhairi, ina musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ya shirya mana iyalanmu. Allah ya taya mu a wajen tarbiyyar 'ya'yayenmu. Iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna addu'a Allah ya ji kansu da rahama. Waɗanda suka rage mana a raye, Allah ya ba mu ikon rabuwa da su lafiya. Makarantunmu, muna addu'a dukkan makarantun da ke cikin gari da dukkan makarantu a ko'ina, Allah ya sanya musu albarka. Allah ya sa abubuwan da muke su zama mana sanadiyyar shiga aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.